Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 75 ko? Haka ne? Darasi na 75. To kafin mu ci gaba, ɗan gajeren saƙo da nake so in baiwa 'yan uwa musamman, suka ce menene baya halatta a jinkirta bayani ko an waƙatil haja. Duk wanda yake Najeriya sati kusan biyu yanzu ya san cewa mun shiga halin ha'ula'i, musamman tunda aka bullo da tunani na sauya launin kuɗi. To da yake sauya launin kuɗin ba a yi shi da ilimi ba, an fahimta ai? Yawwa, ana cewa ba fanninmu ba ne, muna cewa a'a, ko ba fannin ka ba kana da hankali. To canja kuɗin babu ilimi ciki, an yi amfani da son zuciya da biyan buƙatar wasu mutane da kuma ƙuntatawa 'yan ƙasa. Dalilin mu akan wannan cewa canjin kuɗin nan ba a yi shi da kyakkyawan niyya ba, muna ganin ƙasashen duniya kwanan nan da na dawo nan kusa, misali da na dawo daga Saudiya, akwai riyal ɗaya kai kala uku zuwa huɗu. Akwai riyal na kwandala, akwai mai hoton Fahad, akwai mai dukka ana karɓa, duk an canja su, amma in ka je siyan abu za a karɓa, in sun je banki a riƙe. Kaga ba tashin hankali. Kaga wannan shine mai adalci kenan. Riyal 10 aƙalla ya kai kala huɗu daban-daban, shi ma ga ya kana gani, da kaga wannan ka san ba wannan ba ne, amma kowane ka je siyan abu ba gardama. In ka ba mutum riyal mai kwandala ya karɓa, in ka ba mutum riyal mai takarda ya karɓa. Ina sakkowa nan Najeriya na ga rashin adalci. Za a canja mu, aka ce riyal mai takarda kuɗin shi daban, mai kwandala kuɗin shi daban. Na ce an fara, inna hal bidaya. Saboda haka ƙasar take, jama'a muna fahimta. Kuma idan aka mai da su can ƙasar, a kuɗi ɗaya ake kashe su, don babu wanda ba mu kashe ba. Kenan wannan yana gwada maka me mu namu canjin kuɗin an yi shi da wata manufa. Abu na biyu, wannan cewa a tatsa mutane 20,000 kaɗai za su cire, to yana da illoli da dama. Ko da wasu masu baƙin ciki da arzikin wasu, ka san wani matalauci ne matsiyaci, matalauci matsiyaci, to baya son ya ga wani yana hada-hada, to yana so a fasa kowa ya rasa. Baƙin ciki ne. Mutane na da kuɗinsu a hannunsu, a ba su da kuɗi su yi hada-hada, a bar mutane su azurta, ina amfanin talauci? Wannan tatsa mutane da aka yi, ni da nake magana an karɓi kuɗi na 22,000, an ban 20,000. Kenan wannan gwamnati ta APC ta Buhari ta zo ne ta kashe mu, banda duk abin da aka yi mana. Mu tambayi kanmu jama'a, an zo ne a kashe al'umma? Ka ɗauki naira 11,000 ka ba da a baka naira 10,000, ko ka je ka rinka damba da ƙarti a ATM, abin nan wajen cire kuɗi. Mutum ya ɗauki kuɗinsa ya kai banki ya wuni, wani ya baro local government ɗinsa ya biya mota ya je ya wuni a banki, a karɓi kuɗin ma ba a karɓa ba ya sake komawa, rayuwar shi na cikin haɗari. Yanzu an gano yana da kuɗi, da ba a san yana da kuɗi ba, yanzu an gano yana da kuɗi, rayuwar shi ta shiga cikin mai haɗari, kuma ba tsaro za a ba shi ba. Wannan abin da ake nan, aƙalla yau na kai kwana nawa ban da ko sisi. Mai shayi sai dai ka mai transfer. Akwai da na ce mai wankin takalmi, kana da account? Wallahi jama'a, to haka aka ce. Mai wankin takalmi na ce kana da account? Ya ce bai da shi. Na ce to je ka bar min takalmi na da datti dan ban da kuɗin biyan ka. Kuɗin da zan ba yara su yi kuɗin mota su je makaranta babu a hannuna. A yau na tambayi mai POS sau wajen tara, ina tambaye shi akwai cash, zai ce a'a, 20 ce yake da ita kuma an bayar. Sannan wannan tatsa mutane ɗin to ya karya yaranmu masu sana'an POS, sun riga sun karye. Yaro zai je karɓo miliyan 2 ya canzar ya samu abinci, yau an ce karɓo 20,000. Sannan ana ji ana gani manajojin banki suna sayar da wannan kuɗin, kuma ba a yi niyya a kama su ba, da an kama su. Su manya suna gida suna ba da 5% ana kai musu canji har gida, mu muna nan muna wahala. Wai kuma sai wani ya buɗe baki ce wai ba za mu yi magana ba. An yi magana, ka daɗe baka narke mu ba, baka niƙe mu ba, ka yi abin da za ka yi.
Ba daidai ba ne. Kuma kar ka zo ka gaya mana wai wata kaddara ce abu, a'a, kana so ka kare waɗannan mutane marasa gaskiya, kana so ka kare su ne kawai. Amma kowa ya sani wannan tsanantawa jama'a ne. Sai ka koma ƙauyuka irin su jihar Kebbi, irin su jihar Sokoto, Zamfara, Katsina, a kasuwannin ƙauye a wannan satin mutum yana ji yana gani zai koma gidansa da yunwa, ba ya da kuɗi a hannunsa kuma yana so ya ce fa na abinci. Kuma in ka ce a yi transfer a ƙauye, ka kai network daga nan kana barin Abuja ka kama hanyar Kaduna, kana wuce Tafa, network zai fara maka kyakyafi haka, ya ɗauke ya kawo, ya ɗauke ya kawo. A nan ma ka yi transfer ya ƙi sauka. To yau ɗin nan na aika a siyo mani taliya yau da safe, na ce wa yaro ka tsaya wurin mai taliya ya turo account, idan kuɗi ya shiga ya baka, in bai shiga ba ka dawo mu haƙura. To ya za a yi? Ni dai ban zuwa wannan uban layi dan ban ma dai da lokaci. Wannan bala'i ne. Wai ana yin wannan abun ne don a gyara Najeriya ta kai Saudiya ne? Eh, ga kuɗi a hannun jama'a, kowa da riyalolinsa a hannu yana sana'a. Kuɗin da ya fi ƙarfin hannu ina ke tafiya? Banki. Wai wasu mutane sun tara kuɗi a hannunsu, ka ji irin wannan magana. To kuɗin Amerika, kai ka san iya dala Amerika da ke Najeriya? Dala Amerika da ke Najeriya ka san iyakacinta? Duk ba su karye ba sai mu. To abin da nake so in ba 'yan uwa saƙo, wannan ita ce matsalar, ai kowa ya santa. Kuma daga jin yadda nake magana kun san abin yana ɓata mana rai. Kuma ba ku kaɗai ya shafa ba, ba ni kaɗai ya shafa ba, kai wasu ba sun fi ni cutatuwa. Dan ni ba kasuwanci nake yi ba na hada-hadar kuɗi a hannu, amma ina tausaya wa matasanmu da suka baro ayyuka marasa kyau suka buɗe POS suna samun rufin asiri. To fa za su koma gidan jiya domin an karya su. Kuma wannan abin da aka yi arewa aka karya, arewa da ba bankuna mu aka karya. Wannan shi ne gaskiyar magana. Yaƙar arewa ake yi, ɗan abin da ya rage a yi da murƙushe mu. Wannan ya ce maka wai a 'yan siyasa, duk ba ruwanmu da wannan. A ƙyala jama'a su yi rawar gaban hantsi, jama'a su yi hada-hada. Allah ya halicci bayi da talakawa da masu arziki. Duk yadda ka kai da mugunta da baƙin ciki sai ka ga mai arziki. Wallahi ko gani ne wani yana ƙirga kuɗi, wallahi daɗi nake ji. Kawai in ga wani yana ƙirga kuɗi na san cewa alhamdulillah, da a ce ban da shi bai da shi, to gara ban da shi yana da shi, ai akwai sauƙi. Tun da na gani a hannunsa to ni ma ina ganin zan samu. Amma mutane masu shegen baƙin ciki su zama shugabanni akwai matsala. Wannan baƙin ciki ne da mugunta. An karya NPOS. To kaji akwai waɗanda suka yi mana aiki na tura musu kuɗi kwana 4, mai POS ɗin bai da kuɗin da zai ba su. Na tura mashi ya ba su, bai da kuɗin da zai ba su. Jama'a in zan ta kawo wannan misalai suna da yawa, da yawan mu nan akwai irin wannan misalan. Akwai inda kake buƙatar kuɗi a hannu. Ɗazu na tura iyalina ta je ta karɓi magani a kemis. Idan an ba ta maganin a tura kuɗi, kuɗin sun ƙi shiga. To tsayawa za ta yi a gurin? Ibada ce ake yi. Jama'a kuna fahimta? Ka je asibiti kana so ka ba da kuɗi a baka magani, kuɗi su ƙi shiga, ga ciwo jikin mutum. Yanzu yara in za su makaranta da safe a ba su transport, su ma transfer za su yi. Mutane daƙiƙai, ba ku san abin da kuke yi ba, ku ɗauko abin da za ku halaka jama'a. Banda baƙin talauci da ake ciki, wani yana gaya min wai yana murna, wallahi malam yanzu kaga abinci ya karye a ƙauye, abinci ya karye. Yunwa ce ta sa ya karye da abincin, bai da cash. Kuma ci gaba ne mutum ya sai taki da tsada ya tattali ɗan abincinsa, ka sa ya karyar ya sayar dan dai ya rasa cash. Wannan zalunci ne jama'a. Muna kuma ƙara faɗi, wannan zalunci ne, zalunci ne, danna al'umma ne. Kuma a gyara wannan. Kuma al'umma ana ƙara matsa mata tana bore. Shi yasa mu ba mu goyi bayan a jefi shugaban ƙasa ba, ko ma duk wani shugaba, ko mun ƙaramar kujerarsa ko mun girmanta, ba mu goyon bayan jifa. Amma masu mulki su sani ba kowa ba ne mai hankali. Abin da ya kamata masu mulki su sani, ba kowa ba ne mai hankali, kuma ba kowa ke zuwa majalisin tarbiyya ba.
Akwai waɗanda ke jin bari, akwai waɗanda ba su jin bari. To waɗanda ba su jin bari su suke jifa. Ko kuna ganewa? Kuma su ma suna da haƙƙi. Da an matsa musu sai su jifa. Nan dai ba mu jifa tunda muna zuwa karatun tarbiyya. Eh, amma masu jifa kuma suna nan a waje. A san abin da ya kamata. Jama'a muna fahimta? Kaga dai an ƙure mutanen arewa. 'Yan arewa ba su cika ba gwamnati bore ba. 'Yan arewa ba ɗabi'a 'yan arewa ba ne bore ga hukuma, bai daga cikin ɗabi'anmu. Duk abin da za ku yi iyaye za su ce ku bari. To yanzu abin da aka ce tura ta kai me? Ta kai bango. Yara na zuwa makaranta suna buƙatar transport, suna buƙatar ɗan kuɗin abinci. Bai yiwuwa komi sai POS, bai yiwuwa komi sai transfer. Ilimin da kai kake tunani an kai, kun ba da ilimi a ƙauye? Riga nawa ko kafa makaranta a rugagen Fulani? Duk ba ku cinye kuɗin da aka baku ba na nomadic education. To jama'a mu yi haƙuri ko mu ci gaba da addu'a. Duk wanda yake zaluntar mu yana danne mu, Allah ya kauda mana shi ya kawo mana mai tausayi. Ko ita ma wannan addu'a ba za mu ba? Eh? Ko ita ma hana mu za a yi? Mace ta tambaye ka naira 200 ba ka da ita, ga ka da kuɗinka kana kallo a account. Wani irin tunani ne wannan? Ba waɗanda ke ba da irin wannan shawara sai 'yan baƙin ciki, masu baƙin ciki da arzikin wasu. Kar ka kuskura ka zama mai baƙin ciki. Ba ka so ka ga mutane da arziki. Talauci bai yi ba, ko waninka ke cikin talauci kar ka yi murna. Ko da waninka ke cikin talauci kar ka yi murna, domin talauci masifa ne, talauci bala'i ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ina roƙon ka tsare ni daga talauci da kafirci. Tagwaye kenan, talauci da kafirci. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka jama'a mu yi haƙuri, amma a ci gaba da yin addu'a ta cikin dare, a ci gaba da addu'a ta ƙiyamun laili. Ya Allah mai zaluntar mu yana matse mu yana tatse mu, ya Allah ka matse shi, ya Allah ka tatse shi, ya Allah wanda ya matsa mana ka matsa mashi, ya Allah wanda ya matsa mana ya Allah ka matsa mashi, wanda ya dame mu ya Allah ka dame shi, wanda ya takura mana ya Allah ka takura masa. Wannan kada a gaji a yi ta yi, ai ba haka ake yi ba. Kuma muna ganin ƙasashen duniya al'umma tana walwala, amma mu ba haka ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. To mu je karatu, darasi na 75. Wa mimma yanbaghi an yatarabba alaihi shabil muslimi, daga cikin abin da ya dace ka ɗora yaro matashi a kai, ma'arifatu marahilid da'awa. Yaro ya san matakan da ake bi wajen da'awa ilallahi ko azza wa jalla, haka ya kamata. Haka ne? Nan dai ba a sa sunan Allah ba, amma ya kamata ilallahi azza wa jalla ko? Yawwa, akwai anan ba? Yawwa, to mu namu babu. Sai ka kaddara shi ka kawo shi. Wal ubudiyyatil matluba fi kulli marhala, da irin ibadar da yaro zai yi a kowane mataki. Jama'a kuna fahimta? Hatta akwai irin sallar da zaka kawo, idan ka kawo ta ba a wurinta ba za ka sha duka kuma da awakka ba ta ba, kuma sallah kai. Ana fahimta? Ashe yana da kyau matashi ya tsaya ya san matakan da annabi ya bi wajen da'awa. Kuma ko yanzu mutum na samun kansa a garuruwa waɗanda suke buƙatar mutum ya tsaya ya kalli mataki na me? Na da'awa. To daga cikin abin da za a ɗora matashi a kai, sanin marahilu da'awa ila Allah azza wa jalla. Fa haythu kana sahabatul kiram, a lokacin da ya kasance sahabbai masu daraja, Allah ya ƙara musu daraja, mustada'afina bi makkata, suna da rauni a Makka. Sahabbai lokacin suna da rauni a Makka, la daulata lahum wala shauka, ba su da gwamnati, ba su da ƙarfi. Ana ganewa? Maganar gwamnati ɗin da kuka gana gwamnati gwamnati, wasunku suna ma zargin mu mun yi magana akan siyasa. To ni dai a yadda nake ji ban san wanda ya kai ni kyamar wannan siyasar ba. Kyama dai a zuciya ka ƙi abu. Amma ina mai tabbatar maka a lokacin da muka ƙyale wa 'yan iskan gari su za su shugabance mu, jikinmu zai gaya mana. Wallahi wata rana sai an hana mu karatun nan.
Ina ga an taɓa hana mu. Eh? Maimakon a yi karatu a tashi a roƙi Allah ya kawo da masifa, ya ka ce ku rufe masallaci, ku daina sallah. Ba a haka ba? Ku daina juma'a. Kai ni tun da aka haife ni ban taɓa ganin an daina juma'a ba sai wannan kara. Ana fahimta? Abin da zai baka mamaki, a lokacin da aka kulle mutane a gida, ba kasuwa, ba masallaci, ba makaranta, mutum nawa aka yi wa abinci gidansa? Eh? Wani ɗan Najeriya haifaffen Saudiya shi yake gaya min wannan, ya ce lokacin corona sai da ya koma yana roƙon ƙungiyoyi don Allah su daina kawo abinci gidansa. Roƙo yake ƙungiyoyi, banda gwamnati, banda gwamnati a yi feshi da ka yi magana ga lambar da za ka kira a zo a ɗauke ka ko a ɗauki wani naka, duk buƙata in ta taso. Kaga an kulla mutane, sannan an yi mai, an yi abin da ya kamata. Amma mu fa duk lokacin da ba ku da gwamnati to matsala ce. Jama'a ko kuna fahimta? Wata magana sai zan faɗa maku sai dai in batta kawai, saboda ba ko ina ake faɗin kowace magana ba. Amma dai kar a ce ba a cikin gwamnati. Ɗazu na ga wata sanarwa, ƙila waninku ya gani, a jihar Kano, a jihar Kano an samu wani littafi da ake karantarwa a makarantar boko ga 'ya'yan musulmi. Littafin ya shafi kamar ɓangaren Islamic studies. To waɗanda suka buga shi 'yan shi'a ne, har ma a ciki suna ambatan ƙur'anin da ke hannunmu bai cika ba. Ana ganewa? Kuma gashi ana karantarwa. Tambaya shine, ta ina wannan littafin ya shigo cikin syllabus? Yaran 'yan shi'a da ake kai waje suna karatu, suna dawowa a manyan 'yan boko, suna shiga cikin gwamnati. Malam, lokacin da za su yi maka illa baka sani ba. Ƙarshe wannan littafin ne muka gano sharrin da suka riga suka cusa iri-iri, ni da kai ba mu ma san sun cusa ba. Jama'a kuna fahimta? Wa'annan 'yan shi'an suna na asibitocinmu suna mana allura. Shi ko ku gane ba? Suna na a kasuwanninmu, suna na a gwamnatocinmu, suna wuri kaza, suna wuri kaza. Idan baka gane magana ta ba, to shugaba ɓangaren ilimi a Najeriya daga ina ya bullo? Ko har yanzu baka fahimce ni ba? Eh? Ya aka yi muka yi sakaci haka? Mu ɗan izala mu kawo gwamnati ta hana mu minista, ta hana mu mukamai, ta ɗauka ta ba 'yan shi'a. Hai malam, gwamnatin nan ta nuna ba 'ya bace. An fahimta ai, ba 'ya'yan halal ba ne waɗannan. Ɗan halal baya haka. Mu ɗan izala ahalus sunna mu muka tallata waɗannan mutanen a mimbarin nan, Allah shaida ne. An yi haka ko ba ba? Wanda mukamin suka ba mu? Mu ba mu da wanda zai iya ministan ilimin ne? Ba mu da shi? Eh? Shi wannan da ka ɗauka ka ba, ka nuna inda ya tallata ka rana ɗaya. Rana ɗaya da ya tallata ka. Jama'a kuna ganewa? An ɗauko 'yan rawan ƙwambo an ba su mukami. An ɗauko 'yan kaza an ba su mukami. Su ko 'yan izala an ba su da addu'a a masallaci, Allahu akbar. Ko baka gane ba? To dan yanzu ka ga wani abu ya bullo a harkar ilimi, ka koma ɓangaren lafiya, can ma ba za ka rasa wani abun ya bullo ba. Wanda ya bayyana shine ɗan shi'a, to fa shi ya bayyana. Akwai wanda taƙiyya ta sa bai bayyana ba, illa kawai yake muku don ba ku gano shi ba. Akwai laifinsu, akwai laifin mu ma. Idan kuma an gaya mana mu ce an zagi ƙungiya, ai dole a gaya mana. Sai a tambaye ka, ƙungiyar izala ta Garki yaro nawa ta kai firamare? In fara daga nan, ko kuna ce zan baku ne? Ƙungiyar izala ta Garki yaro nawa ta kai sakandare? Yaro nawa ta tasa gaba sai da ya kai soja? Yaro nawa ta tasa gaba ya kai ɗan sanda? Nawa ta ƙetara da shi waje karatun zamani? Nawa ta ƙetara da shi waje karatun abin da ya shafi ɓangaren addini ko likitanci ko kimiyya? Inda za a tambaye ka kuma gulma nawa akai? Eh? Gulma. Ko ba gane magana ba? Da muna aiki da ba mu samu lokacin gulma ba. Idan ba mu aiki, waɗancan suna aiki. Mun kafa gwamnati sun karɓe.
Radda suka kafa gwamnati ko kusa da gurin ba za mu zo ba. Kuma ka je ka duba tarihi, domin tarihi baya ƙarya. Ka duba tarihi irin illar da suke mana. A wasu lokuta ma in na zo karatu gagara yake, saboda wanda za ka yi wa karatun ƙila bai gane yaren da kake magana da shi, bai gane yaren da kake magana da shi. Har yanzu fa mu ba mu wuce matakin a gaya mana kuskuren mu ba, mu yi tsalle mu ce ba mu ba ne. Har ya kai daga cikin mu Ahlus sunna akwai masu tsarkake kansu, suna ganin mu ba mu laifi, kan daidai muke, ba mu kuskure. Da an ce ga kuskuren mu, sai wani ya tashi, shugabanni, salamu alaikum, yau kun ji karatun da aka yi kaza ma aka ce. Shi kuma gane ba, in ba lalacewa su shugabannin su zo wajen karatun ma, ko su koyar ko su koya, ko ba haka ba? Amma kana wani wuri sai an karatu a zo a gaya maka, kai ma ka lalace. Eh, kai ma ka zo karatun, ko ka ba da karatun ko ka saurari karatun, kowane aikin lada ne. Jama'a, muna da aiki kanmu, muna da aiki. Wannan ƙaramin abu ne. Wai wani yana turo min, wai kun ga abin da ke faruwa kuwa? Na ce na gani kuma an kyauta. Na gani kuma an kyauta. Wanda ya samu rana. To ko yanzu ma haka za a yi. Ka gwada man takardar da aka zauna da wani ɗan siyasa aka yi ƙa'ida da 'yan izala. Ni dai ban san an yi ba, tun da yake ba babba ba ne ni a ciki, ban sani ba. Ko ma ƙungiyar ɗariƙa, kai ni yau a zauna da 'yan ɗariƙa ya ƙa'ida da su, in an ci gwamnati za a ba mu kaza, ni ba su ban haushi ba, sun yi daidai. A to an yi da 'yan ƙungiyar rawa, 'yan fim, sun ce in an ci zaɓe mun goya ma baya, kaza za ka ba mu. Kaga wanda suka sa abin da suke yi. Ku ba ku ƙa'ida ne? Zo mu zauna da kai ɗan takara, idan ka ci zaɓe muna da jama'a a islamiyya da mata, muna da maza, in ka ci zaɓe me za ka ba mu? Kada ku yadda a yi gwamnati ba ku. Idan aka yi gwamnati ba ku, ko addinin ba ku jin daɗin shi. Ni fa wannan siyasa ba ni son ta, ba ni ƙaunarta, amma ba ni bari a yi ba ni. Shi kuma ku gane ba? Ina zaginta ina yi, ina zaginta ina yi, ko ba haka ba? Ai lalura ce, ina zaginta kuma ina yi, amma ban bari a yi gwamnati ba ni. Kasancewa abin da muke yi mun san me muke yi. Wannan karan ma yanzu ba zaɓe za a yi ba, to ƙarshe za a yi zaɓe ba mu, ƙuri'a kawai za mu bayar a banza. Ba fa wani abu ba ne da kake ga ana wata ibada ba ce malam, ba fa aikin hajji ba ne siyasan nan, ba umara ba ce. Ka gane ai, ba labbaik Allahumma ake ba. Magana ce ta aikin ƙasa da cin arzikin ƙasa da rabon arzikin ƙasa. Shin ko ba ku gane ba? Idan an kafa gwamnati me za a ba mu? Ko ba ku da 'ya'ya da suka yi boko ne? Eh? Ba ku da 'yan izala da suka yi boko? Kuna da su? To su kawai tura mota suka iya ta baɗa masa haƙi. Ku zo ku yi ƙa'ida da mutum, ɗan majalisa kake nema, eh, jama'an mu gaba ɗaya za mu zaɓe ka, me za ka ba mu? Sai mu duba mu gani in ya yi mana, in bai mana ba mu ce bai mana ba, a ƙara ta yi. Kuma duk wanda ya je ma in ya ga dama kai ya taimake mu. Kuma muna alfahari da Fantami a matsayin shi na Ahlus sunna. Ba a taɓa yin minista a Najeriya kamar shi ba, wanda ya amfani da shaidar Turawa. Mu a cire shaidar mu, e tun da ɗan uwanmu ne Ahlus sunna, duk mun yafa shaidar mu, shaidar Turawa, ba a taɓa yin minista ba kamar shi. Ashe kaga muna da amfani. Jama'a kun bayanci magana ta? Kada ku yarda a yi gwamnati ba ku. Kada ku yarda a yi gwamnati ba ku. Ko kansilan unguwa za a zaɓa ya zauna ku yi ƙa'ida da shi. Ayyukan da ke fitowa daga local government, da mai da mai za ka ba mu? Sharar kwata in ya fito, da mai da mai za ka ba mu? Idan kaza za a kwantale, mu ma muna ciki a kwantale da mu. Inda za a liƙa, a liƙa da mu. Kuma idan aka ce ku kawo mutum, ku kai wayayye. Akwai inda aka taɓa cewa local government mu kawo mutum a bashi SA, sai muka ɗauki wani mai imani muka kai. Eh, gaskiya ba wajen imani ba ne, amma shi mai imani muka kai. Da suka lura da shi ustazu ne wa nisfu saki, wandonsa ɗan gyale gage mu ga asuwaki, suka samu ofis suka aje shi. In ya zo a kai mai abincin safe, a kai mai lemo, in shida ta yi lokacin tashi ya tashi.
Idan wata ya yi ɗil a ɗan bashi abin da za a bashi, amma ba a tattauna gwamnati da shi. To kaga ba irin shi muke nema ba. Sai mu nemo mai rashin kunya, mai tsaurin ido, wanda za a raba ya ce kason nan bai mani ba, zan haɗa biyu. Kuna fahimta? Sai mu tura shi. Na jin kamata ya mu shiga ɗaki mi wannan karatu, yanzu mu bar shi mai gaba. Allah ya sa kuna fahimta. To kaji, ƙungiyar Izala ta wuce a yi gwamnati ba ta, in dai za mu yi tsari. Tun daga ƙaramar hukuma, kai tun daga detachment kuke cewa ko, wallahi mun wuce a yi gwamnati ba mu. Domin bari ku ji illar rashin gwamnati. Mu je karatu. A lokacin da sahabbai suke da rauni a Makka, la daulata lahum ko wala shauka, ba su da gwamnati, ba su da ƙarfi. To hatta Allah Tabaraka wa ta'ala bai goya musu bayan su faɗa ba ko su daga kai ba. Kanatul ubudiyatu fi kaffil aidi wa iqamati sala. Allah da kansa ya ce ibada ta takaita a wajen kame hannayensu. Tunda ba ku da gwamnati, ku koma ku yi haka, ku kame hannu, wa iqamati sala, ku ta qiyamul laili, ta tsaya da sallah, wa ita zakka, a ba da zakka, wa tahammulil adha, duk cutarwar da aka yi muku tunda ba ku da gwamnati ku yi haƙuri. Muna gane ba? Wa tahammulil adha, da ɗaukar cutarwa, ma'al ijtihadi fi nashr da'awa, amma a cikin raunin ku yi ƙoƙari wurin yaɗa da'awa. Jama'a, kun fahimci kwanton maganan nan? Yanzu wanda ba ya da gwamnati haka ake so yayi. Sai ka auna ka ga yanzu kana da gwamnati, ka auna ka gani. Ko shari'ar da aka yi a Zamfara, kaga ba wata shari'a ba ce can can sosai, an fahimta ai, wata shari'a ce da ta biyo ta lungu ta taho, amma ta ba da wasu fa'idoji. Lungu kawai ta biyo, domin ita shari'a musulunci ta fi ƙarfin ta zo ƙarƙashin constitution, domin littafin shari'ar musulunci ya girmi constitution. Ko ga da magana ba? Amma a haka tunda an kurɗo ta wani lungu an shigo, a haka ɗin an yi amfani. Ba wanda zai ce shari'ar Zamfara ba ta yi amfani ba. Dalilin shari'ar Zamfara da ta fatsama ko'ina, aka yi ta rufe gidajen giya a nan Suleja, duk ba haka ba, da wurare daban-daban, da gidajen karuwai. Yanzu za ka je garuruwa ce ma duk da nan gidajen karuwai ne, amma yanzu ya zama mai wuraren sana'a ko ma wurin mai ibada. Nan a ce sinima ne, yau ya zama wurin ibada. Ai kaga shari'a ta yi mai, ta yi fa'ida. So a wancan lokaci wannan ita ce ka'ida. Allah ta'ala yake cewa alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum. Allah ya ce ka dubi waɗanda, shin baka ga waɗanda Allah ya ce kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku daga me? Rigima. Domin wanda ba ya da gwamnati ba shi ba faɗa. A nan za ka gane kuskuren Falasɗinawa ƙwarai kuwa. Ana ganewa? Wani fa zai ji yanzu kamar na kafurta. Kuskurensu, akwai matsayin da baka kai ka yi wannan faɗan ba, za ka yi kwanto ka shirya, ka zama murucin kan dutse, baka fito ba sai da kai me. Kuna ganewa? A ce ku je ku kashe soja ɗaya, a zo a dagargaza muku gari, a kashe mata, a kashe maza, a kashe yara, a yi muku barna ninkin ba ninki, ba basira cikin wannan. Jama'a, ko kuna fahimta? Kamata ya ku zauna ku yi takhaɗiɗi, ku shirya duk yadda kuka fito, to ko dai ku karɓe ko dai a ainihin ƙare. To wannan kenan. Jama'a, ire-iren wa'annan matsaloli akwai su. An fahimci wannan ko? Wannan da masallacinmu ne nan muka kafa wata doka, ina jin gobe wani bai kawo bai ma kawo ɗaukar karatu. Mu dai can da kayi sadaka kenan, yau sai dai ka sayi wata waya, gobe ma ka ƙara. Kayi sadaka, gobe ma ka ƙara kawowa. Kai shugaban masu kiran sallah, kai ga ladan. Wannan ba ta gaya ma kiran sallah, da ba masallacin ba ne kai. Ana ganewa? In dai masallacin ne kai, ba ka jiran wannan ta gaya ma lokacin sallah ko da asuba. Yawwa, don ba ita ke gama lokacin neman kuɗi ba. Allah ya gyara zukatan mu. Haka muke, matsalolin mu sun yawa, kuma mu din ne. To Allah ya gyara zukatan mu. Jama'a, maganan mu ta kame hannu.
Duk abin da kuke in ba ku da ƙarfi ku kame hannunku. Kuna ganewa? Bahaushe ce faɗan da ya fi ƙarfinka. Don haka sai mun kiyaye. Wani abin idan an faɗa wani bai ma buɗe zuciyar shi ya gano hikimar da aka faɗi kaza. Akwai abubuwa da yawa da aka ɗora mu a kai da wallahi mun yi biyayya ne a matsayin malam ya ce ku bari, amma saɓanin abin da zuciyarmu ke so. Amma a yau mun ga fa'idar shi, a yau mun gan shi ƙarara ga abin nan. Idan jiya an isa a yi kaza, yau ba a isa a yi kaza ba. Inda ba a yi haƙuri ba tun shekaran jiya za a rugurguje ku, tun ma ba jiya ba. Allah ta'ala ce ku kame hannunku wa aqimu salata, ku tsaye da sallah wa atu zakka. Allah ta'ala ce qul lil ladzina amanu, ka gaya wa masu imani ya kai annabi Muhammad, yakfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah, su zama suna kau da kai suna yafe ma waɗanda ba su tsoron azabar Allah. Ana ganewa? Arna da kafirai suna cutar da ku, ku zama kuna haƙuri. Yau idan ka ɗauko Falasɗinu da cin mutuncin da Yahudawa suke masu, haka ne? Babu wata ƙasa Isra'ila irin su 1930, 1935, har yanzu ba a shekarar 100 ba da kafa Isra'ila. Turawa suka yi amfani da ƙarfinsu suka ɗebo wa'innan Yahudawa da suka zama musu bala'i, suka zuba su a wannan wurin da manufa. Kai da kaga Isra'ila a wannan wurin sai ka rasa daga ina suka faɗo. An sanya su ne da manufa. Ana so a fake da su a zubar da jinin musulmai Larabawa. Kun fahimta? To tun da kuka bari aka shammace ku aka yi wannan mugun aiki, to a lokacin da kuke so ku tura wannan mugun aikin, yadda suka shirya suka yi muku illa, kuma sai kun je kun shiryo. Jama'a Allah sa kun fahimce ni. Ka ɗauko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga lokacin ba su da ƙarfi. Annabi yana sallah a sa mai kayan cikin ruɓaɓɓen kayan cikin raƙumi. Sau nawa aka yi haka? Abubakar yana kallo. Kai dai ka san imanin Abubakar, ba sai an gaya maka ba. Imanin Abubakar bai buƙatar bayani ko sharhi, amma an kai abin ya fi ƙarfin shi yana kallo. Ita ma Fatima ta yi jarumta ne domin Annabi ubanta ne mahaifi, tana da haƙƙi ko an ƙi ko an so ita ta taimaki ubanta. Jama'a muna gane wannan. Don haka ta yi wasu abubuwa. Usmanu yana kallo, wane yana kallo, wane yana kallo. Akwai lokacin da za a shaƙe Annabi shaƙewa, Abubakar ya taso a taƙatuluna rajulan an ya ƙula rabbi Allah. Nawa aka yi? Ka san akan manzan Allah, Allah yana iya narke duniya. Ana yin haka Allah yana kallo, sahabbai suna kallo. Sai Allah ya ce to ku da kuka yi imani ku sanyaya zuciyarku a matakin da kuke, yakfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah. Waɗannan da ba su tsoron kamun Allah ya zama kuna yafe musu ana wuce wurin. Gaba za a yi magana, akwai Badar, akwai Uhudu, ana ganewa ai, akwai wancan, akwai wancan, akwai Khandak, akwai Ahzabu, akwai kaza, akwai kaza, amma yanzu ku yafe masu. An fahimci magana? Ko gobe in na zama ban jin magana, kai ma baka jin magana, ba za a yi abu da kai a ce ka bari ka ki bari, a ce in bari in ki bari, malam rugujewan mu ta zo. Kuma abin da ya rusa muke nan yanzu, ba wanda ya isa ya ce mu bari. In kuma kana da shi ka kawo. Ga wata sallah an kira. A wannan yanzu dai ku ne za ku sa abin yi. Eh, wannan yana daga cikin abin da yake haramun qat'an, saboda yana iya cikin bayi. Eh, ana ganewa ai. Ko a kira ka Alƙur'ani ya tashi ka datse. Wannan duk wasa ne da Ƙur'ani, duk wasa ne da sunan Allah. An muku wa'azi miraran wa tikraran, wannan bai ƙara imani, kuma ba dalili ba ne na imani. In za ka je ka nemi imani, malam ka je ka nema, ba cikin waya yake ba. Eh, ka nemi imani a inda imani yake.
Ƙarshe nan gaba sai an aje littafin an dawo magana tukun, in an gama a koma littafin. Allah ya gyara zukatanmu. Walamma baya al-ansarul kiram Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu an wuto wani mataki na zaman Makka. Yanzu mutanen Madina sun wa annabi mubaya'a, bai'atul aqabati thaniya, bai'an nan ta biyu wanda mutum sama da 70 suka yi mubaya'a. Akwai matansu a gida da sauransu ko kuma suka gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo garinsu, za su ba shi goyon baya su kare shi, su da 'ya'yansu da matansu za su ba shi kariya. Kaga yanzu annabi ya samu almajiransa na Makka ko wanda ya ɗan tattarkato su ya tara suka yarda da shi. Yanzu ya sake samun dandazon wasu almajirai a wani wuri, ya fara samun ƙarfi kenan. Yanzu mun wuto wani mataki, mun zo wani mataki. Kun fahimci haka? Yanzu kai ya rage naka a Najeriya ka kalli wani matakin kake. Yanzu a ina kake kai? Kana da gwamnati? Eh? Da za ka gane abin da nake faɗa. Ka duba mutum fa, ɗan majalisa zaɓaɓɓe Gudaji Kazaure, ba mahaukaci aka mai da shi ba? Mutum yana gaya muku an cuce ku jama'a, an cuce ku, an ƙware ku, a zo a bincika, a zo a duba. Waɗanda suka san gwamnati sun san gaskiya yake faɗi. Waɗanda suka san gwamnati sun san gaskiya yake faɗa, sun san abin da yake faɗa, ba ka faɗin wannan magana da ka. Ana ganewa? Mutum na nuna takaddu na shaida ba a saurare shi ba, abin da ake mai da shi taɓaɓɓe. Ai bai iya turanci ba, kyal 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 kyal, ha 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 ha. Idan ɗan majalisa wanda yana iya ɗaukar rigarsa ya shiga majalisar ƙasa dangas, kuma dole a bashi tsaro kuma a saurare shi, kuma yana iya magana da yawun Najeriya, ko ba haka ba? Zaɓaɓɓe ne, dubi yadda aka mai da shi. Kai mala akar maka Allahu dan kana ta ihu a masallaci. A ƙa'idar demokaradiyya maganar Gudaji Kazaure ta fi ta cif imam na ƙasa. A demokaradiyya jama'a kar ku canja mana. A demokaradiyya maganar Gudaji Kazaure ta fi ta cif imam na ƙasa. Shi wannan ai la mahalla lahu min al-i'rab. Constitution bai san shi ba. Kai ko sarkin musulmi mai naɗa liman na ƙasa, maganar shi ba ta da wani tasiri a constitution. Kuna ganewa? Amma Gudaji Kazaure ɗan majalisa ne zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe. Amma duba yadda ya ta haushi, ya yi ta haushi cewa ake la ruha liman tunadi. Tona asiri. Yanzu wanda aka tona asirin ba ga yana yawan shi ba, ko ba haka ba ne? Inda za ka san gwamnati ƙarfin Allah ne yake ba wanda ya so a bayan ƙasa. Kwanan baya da aka fara wahalan mai, aka rasa daga ina, sai aka ɗan yi wani kataɓus, aka ce duk gidan man da bai ba da mai ba DSS su kama manaja. Haka ne? Kai malam sai ga mai bulbulu ko ina ana buɗe gidan mai ana sai kiran kuma ake ku zo ku saya. Ashe wannan ya gwada maka inda gaske ake za a yi. Kuna gane matsala? To tunda ni ba ni ba ne gwamnati, kai ma ba kai ba ne gwamnati, kana kallon ɓanna ba abin da ka iya. Wa'azin gwamnati na rana ɗaya ya fi huɗu ban limamai na shekara ɗaya. Muna ganewa? A ba dogon wa'azi gwamnati take ba. Wanda ya ƙi buɗe gidan mai a casa shi daga safe zuwa ƙarfe 7 duk gidan mai a buɗe. Amma limamai suna ibadallah ittaqullah, ina. Ku ji tsoron Allah, ku bar gishu, ku bar kaza, ku bar kaza. Don Allah malamai ba su yi wa'azi ba, ba su tunatar ba, ba su tsoratar ba, ba su tsawatar ba. An saurare su. Amma da gwamnati ta ce ba. Jama'a kun gane bambanci? Nan wata magana idan an yi wani zai je ya ce mun ce kaza. An fahimta ai, inda ma zai kai magana yadda take, to amma sai i gutsire inda zai gutsire, i jona inda zai jona. Kwanan nan wani turo min wani joni da aka mun, wani karatu da nake ina magana cewa ba a taɓa yin gwamnatin da ta tara mugaye ba kamar gwamnatin Fir'auna. Wai sai ya ɗauko wannan karatun sai ya sa hoton Buhari, wato da Buhari nake.
Wani ya turo min, na ce wai kaga wannan ko? Na ce na gani. To yanzu ya kenan? Na ce to ina ruwa na da shi? Wannan ra'ayin shi ne je yayi, ban sa shi ba, ban ma san yayi ba. Yawwa, kuna ganewa? In ka ce za ka biya ba wa'annan, ai sai su sa kanka ya tabu. Jama'a, muna gane wannan? Haka suke, yara ne ƙanana sun iya waya. Shi kawai abin da ya mai kenan, sai ɗauko hoton Buhari da shugaban banki, wasu ne Fir'aun da Hamana, kuma ya rubuta Fir'auna da Hamana. Kaga mu ba muka sa shi ba. To ai babu doka a ƙasar. Idan da akwai doka a ƙasar, wani zai iya zuwa ai kaga wannan laifi ne a doka, ka ɗau wani abu na kaset ɗin wani ka yi abin da ka ga dama. Shi yasa za ga Malam Albani ya hana a mai editing har ya koma ga Allah, har gobe ya ce in ya karatu da kuskure da daidai duk a haɗa wuri ɗaya. Malam Albani, Allah ya ji kansa, tun lokacinsa babu wannan tsiyatakon, bai yadda ba. Ina ga yanzu? Yanzu ba ana barbaran murya, a ɗauko wata magana mai muni a sa muryar wani, in dai aka ɗan sa ƙit ta ɗan yi barbara, sai wannan muryar ta zama ita ce, sai a ce wane ya ce kaza. Wa ma ya ƙiluha illa al'alimu. Kawai ka ci gaba da addini, kawai ci gaba kawai. Yawa, wa ya ce kaza ne? Allah ya gyara zukatanmu. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya samu Ansarawa, amara Nabi sallallahu alaihi wasallam man kana bi Makkah bil hijrati ila al Madina. Annabi ya ce ku tattaru gaba ɗaya, ku yi ƙaura ku koma Madina. Don me? Li iqamati dawlati islamiyya, li iqamati dawlati islamiyya, don a tsaye da me? Gwamnatin musulunci, don a kafa gwamnatin musulunci. Ka dai san ba wanda ya kai Annabi sanin mahimmancin gwamnati. An gane ai, daula, gwamnati ba wasa ba ne. To kaji, wata ƙuyati a shauka ko wata ƙuyati shauka, da ƙarfafa gwiwa. Fasaratil ubudiyatul matlubati fi hadhihi marhala. To a wannan mataki na biyu, ibadar da ake nema fi tarkil ahli wal watani wal mali wal hijrati ila al Madinati. Mutum ya bar iyalansa, ya bar garinsa, ya bar dukiyarsa, ya haƙura ya bi manzon Allah zuwa Madina. Matakin farko, a yi ta ƙiyamun laila, a kama hannu ba rigima. Mataki na biyu, a yi hijira, a iya barin gari. Jama'a, kun fahimci wannan? Ka kalli inda kake yau, a ɗauke ka a kai ka ƙauye, za ka yi da'awa, sai ka fara mai jilsatul istiraha, kana babban karewa a sallah, gaba ɗaya sai a kyamace ka, ko daidai ka zo da shi ba za ka ba. Kai gashi ka je birni ka ba abin da ka koyo sai jilsa. A karatun da ka koyo babu ihsani da kyautata ma wani da taimakon juna, duk kaman sai jilsa. Ka je kana ruɗa 'yan ƙauye, duk su ƙika, su ƙyamace ka. Duk abin da za ka faɗa gaskiya ne, kai tafsirin Ƙur'ani, kowa ya banza da kai, an riga an ƙi ka. Jama'a, kuna ganewa? Ashe dole ka san inda kake, wurin da kake, da irin zamanin da kake. Wato ina son mana wani bayani, amma ina jin tsoro. Kusan tsoron da nake ji, wato kada ma a gano mun waye haka. Ina ji ba kuma ce ni ba. Kamar kana tona wa kanka ne a san ka sani. Kuna tafiya da mutum yana kallon ka a wawa, akwai abin da kai zai ce to oh, shi wannan yana mai kallon biri, yana mun kallon ayaba. To wannan shine tsoron da nake ji. Akwai mutumin da ku tafi a kai wawa ne. Kuna tafiya yana kwantar da kai, kuna tafiya yana kwantar da kai, ka rarrafa ka tashi a ci gaba da tafiya, an ji ba ya ƙara kwantar da kai. Ko kuna gane wannan yaran? Domin duk da ka ƙi yadda ka kwanta, zai ce wannan ba abokin tafiya ba ne, dan shi yana neman wanda zai kwantar da shi ne su tafi tare. To kaji, shi yasa ɗan kudu zai zo wuri a yi ta ba shi wahala, ana wulaƙanta shi, wata rana sai ga shi ne shugaban wurin. Ana ganewa ai.
Mataki na farko, haƙuri da kame hannu daga rigima. Mataki na biyu, hijira zuwa Madina, imtisalan li amri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, don bin umarnin manzan Allah. Haka ne ko? Walamma sara lil muslimina dawlatun wa shauka. Kuna gane magana? A lokacin da musulmi suka haɗu a Madina suka yi dandazo, sai suka samu ƙasa, suka samu ƙarfi, aka tuntsirar da Yahudawa, barazana cikin gida, munafukai aka ida murƙushe su. To daga nan uzina fil jihadi wal jalad, sai Allah ya ba da izini daga nan kan lokacin jihadi yayi. Yanzu kan duk wanda ya taba ku, ku taba shi. Kun gane magana? Yanzu an kai duk wanda ya taba ku, ku taba shi. Wa ya ba da wannan izinin? Allah da kansa ya ba da wannan izinin, a yi jihadi kuma a cije a kai, a zage. To kaji, wasaratul ubudiyatu fil jihadi wal jalad. Yanzu ibada a mataki na uku, to dai jihadi da kuma cijewa. Wa iraqati dima'il kufari, da zubar da jinin kafirai, wa izhaqi arwahihim, da fitar da rayukansu. To wannan matakai ɗaya bayan ɗaya kenan ko? Fal wajibu alal muslimi. To ga karatun nan, in dai ka fahimci baya, yanzu ne za a yi karatu. Kun fahimci maganar malam? Yanzu ya kawo maka mataki na farko, sahabbai suna kallon ana yin cin mutunci har ga manzon Allah, saboda inda suke sun haƙura, ba wai sun yafe ba, sun haƙura sun ba da mai bashi. Haka ne aka wuce wannan, aka zo matakin da aka yadda hijiran ma ba a yadda ba su yi ta ba sai da aka yadda. To yanzu an zo lokacin da za a yi jihadi. Daga nan dai tura ta kai me? Ta kai bango. Wajibi akan musulmi an ya kuna basiran bi zamanihi, ka zama kana da basira, wani irin zamani kake yanzu. Idan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba waya, ba bindiga, ba bom, ba jirage, to ko a wancan lokacin sai da Annabi ya bi mataki mataki kafin ya kai ga abin da yake so. Bare yanzu, bare yanzu. A taƙaice, lokacin da wannan ƙungiya da ake ce ma Ikhwanul Muslimin a Misra, ƙungiya ce ta musulunci, wasu sun yadda da su, wasu ba su yadda da su ba, dama haka ne. Suka yi siyasa, suka tsaya takara, suka kafa gwamnati. A wajen kafa gwamnatin ma an samu tarnaƙi yayi. Wanda aka tsaye da takaran sai aka ce baban shi ne ɗan Masar, maman shi baƙuwa ce. Yanzu baba ake bi ko mama? Saboda Allah. Amma aka ce wai ba zai tsaya ba saboda me? Baban shi ne ɗan gari, uwar shi baƙuwa ce, ƙetarowa ta yi. Shi kuma ya ce ai ba komi, ina da yaro na Muhammadu Mursi, mabiyana ne, zo kai ka yi. Shi baban shi ɗan gari, maman shi ‘yan gari, ya ka rasa mai za a faɗi. Muhammadu Mursi sai ya zama. To su ma suna da ƙarancin fikihu, sai ya kama magana. Yawwa, ya tafi Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce ba a zagin Annabi. Majalisar da aka kafa don cin mutuncin Annabi da cin mutuncin musulunci, ya je ya ce ba a zagin Annabi, kuma gabansu ya faɗi. Ce to wannan har ya yi ƙarfi. Shi kuma gane ba, ya yi abin da zai yi. Da suka tashi karya shi, abin da bai taɓa faruwa a Misira ba sai fara faruwa. Aka haɗa kai da ɗan gari ake mai, sai aka fara ɗauke wuta. An saba da lifta hawa 50, hawa 30, kana lifta an ɗauke wuta, ai bala'i ke. A'a, kai kuma da abin da ka zo kenan. Da aka tashi karya shi, sai a nemi biredi a rasa, sai a nemi suga a rasa, sai a nemi wancan a rasa. Ma aka yi amfani da kuɗin ƙasar waje, aka nemi 'yan iskan gari, aka ba su kuɗi su ɓullo mai ta nan, su ɓullo mai ta nan. Da aka ɗora jama'a cikin wahala, sai jama'a suka mai bore. Ya ya ƙare? Sai da aka zo ana neman su yadda ka san 'yan tsaki haka ake neman ɗan Ikhwanu a Misra. 'Yan tsaki haka ake kamo su ana kullewa. Har yanzu da yawan suna kulle. Da ƙyar aka bari gwamnatin ta shekara. Yau da za a ce Izala ta kafa gwamnati, Wallahi ko an kafa gwamnatin, in dai an san wanda ya hau ɗan izala ne, daga Faransa za a ƙullo sharri, daga Amerika za a ƙullo sharri, daga ina ne za a bugo waya, za a yi kaza, za a yi kaza. Ashe kenan kafin ka je wajen, wasu irin matakai ka ɗauka na kare gwamnatin in ka samu gwamnatin? Ana fahimta? Wannan ba karatun majalisi ba ne, dole lalura ta sa nake shi. Mutanen musamman wato halin da muke ciki, shi yasa gwamnatin Turkiyya, akhiru daulatin islamiyya, ba zan ma dogon bayani ba, ka karanta littafin da ake ce ad-daulatul uthmaniyya, awamilun nahadati wa asbabus saqata. Ka karanta wannan littafin. Da aka tashi durƙusar da gwamnatin, haɗa 'ya'yan cikin gida aka yi amfani da shi, 'ya'yan gida. Malam, idan kana karanta Suratul Ahzabi, kai ka ce jiya aka sauke ta. Eh, Allah yana bayanin masu imani. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Amma waɗancan fa, inna buyutana auratun wa ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Da kana bin Alqur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun. Wa idza ma unzila suratun nazara ba'duhum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma insaraf sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Idan ka tsaya kana bin wannan magana, kana kallon mu yadda muke da waɗanda ake amfani da su, ‘ya'yanmu banu jildatina, ana ƙullawa addinin Annabi sharri, ana tunkuɗe musulunci, ana kai gwiwarsa ƙasa. Wani wurin ma inda za a faɗi gaskiya haɗa ɗan izala ƙwarai kuwa, abin da ba ku so a faɗi. Kashi dai yana tare da ku, haka ya faɗa, amma da shi ake karya ku, da shi ake karya ku. Ƙila ma in za a ba da kuɗi ya fi ku badawa don ku yarda da shi. An turo shi ne, huwal amil, agent ne, aiko shi aka yi. Ka taɓa tambayan kanka yadda aka yi izala ta rabe biyu kuma ta ƙi haɗuwa? Eh, a cikin masu kuɗi akwai masu taimakon can ɓangaren da can suke yi, akwai masu yi da can. Wa yake aiko su? Wa yake ba su kuɗin? Da wani karatun ba sai dai a bari ba kawai, wani karatun sai dai a bashi. Kuma in an faɗa, mutum izo yana zazzare maka idanu, yana so ya ce kai shiru. Ya san abin da ka faɗa haka ne, yanzu so yake kai shiru don kar ta buɗe, amma ya san haka ne. Eh, ɗan matsalar da ke tsakanina da kai baka iya yafe mani, ban iya yafe maka, mu haɗu. Yanzu kawai ka tambaya, na yi tambayan nan, meye matsala? Ahalin sunna sun kasa haɗa kai, meye matsala? Eh, kai in ka ga dandazon musulmi, in ban da sharrin kafirai, malam, musulmi sun fi ƙarfin a dagarin hancinsa a duniya. Wallahi malam, sallar magariba za a tashi hanya ta gagare ka a masallacin Madina. Musulmi kala kala, wannan jawur, wannan farifat, wannan dogo, wannan gajere, wannan ɗan dishi dishi, wannan baki. Malam, abin ya baka mamaki, duk waɗannan fa mabiya manzan Allah ne, amma sun kasa tsinana wa musuluncin nan komi. Kai ka san akwai wani abu mala. Duk wanda ya kashe kuɗinsa ya zo wannan wurin, ka san masoyin manzan Allah ne. Malam, numfashi yana gagara ta inda za a bi ta kabarin Annabi a yi ziyara, saboda cinkoso numfashi ya gagare ni. Bare ƙananan yara, hada tsofaffi, wani akan wheelchair, dukkanin masoya Annabi ne, amma an yaƙi ƙwaƙwalansu sun kasa haɗewa.
Kana kallon bambancin fata ta, ina kallon bambancin fatarka. Kana kallon bambancin tsawona, ina kallon bambancin tsawonka. Kana kallon ta ina na bullo, ni ma ina kallon ta ina ka bullo. Ni na dace, kai ka dace. Wa ba shine matsalar mu ba? Wai ba za mu iya ɗan samun tanazuli ba don mu haɗe, in an karya waɗancan sai mu dawo mu faɗa? Wannan fa ita ce magana da ake yanzu. Mu haɗe, mu yi ƙarfi, mu karya waɗancan, babban maƙiyi mu gama da shi, sai mu dawo mu faɗa. Jama'a, ko kuna fahimta? Na ba da wannan saƙo ya fi a ƙirga, amma wani dalili ya sa zan maimaita. Ɗan takara Peter Obi, in yi mai ɓaro-ɓaro, ai ya je Adamawa. Malam, kafiran Adamawa suka yi masa dandazo, suka taru don a ga yawan jama'arsa. Yau kafiran da ke yankin arewa suke haɗuwa don a ga cewa shi ma yana da jama'a. Kun san kalmar da suke faɗa? Za mu ba su mamaki. Ku je ku ji waƙan mana. Ana ce muku ni biye nake da komi, wannan siyasa biye nake da ita keke da keke. An fahimta ai? Har yau ana zaɓe bai fi kwana 25 ba zuwa 24, amma musulmi huɗu na takara. Haka ne ko ba haka ba? A cikin musulmi hudun nan, wane ne aka isa sarkin musulmi ya ce ya janye, ya janye? Eh, cikinsu su duka sun rena sarkin musulmi. Ko ba ku gane ba? Idan mutanen nan fa suka haɗe wuri ɗaya, mu muka rabe huɗu, suna fa iya ba mu mamakin. Saƙo suke ba mu cewa za mu ba su mamaki, za mu ba su mamaki. To jama'a, kun ji, za a ba mu mamaki, tunda mu ba mu jin magana, ko ba haka ba? Ba mu jin magana, za a ba mu mamaki. Yau da zan kira wani ɗan takara in ce ya janye ma wani, mabiyansa gobe za su fara zagina. Haka ne ko ba haka ba? Kuma mutum idan ubansa ya mutu bai jin kunya ya zo ya ce in mai sallah, ya zage ni kuma ya ce in wa uban shi sallah. Ka ji ɗan iskan duniya. Saboda Allah, yaushe za ka zage malami kuma ubanka ya mutu ka ce malam ya zo mai sallah? Kai ma ka hau kan gawa ubanka kai ashar, ko ba haka ba? Hau kan gawa ubanka kai ashar. Idan ka san malam yana da karatun da zai karanta, Allah ya wa ubanka gafara, to ka daga wa malam kafa. An fahimta ai? Yara ne aka tanada, 'yan iskan duniya masu zagin malamai. Ana gaya muku, idan wannan ya karɓe mulkin, da malaman da jahilan da 'yan iskan garin duk za mu ji jiki. Ko ba ku gane magana ba? Wai malamai suna haska maka kuma kana zagin malamai. Ɗan takara ɗaya arne. A haka ake tafiya. Yau bai fi kwana 25 ba, har yanzu ba ya sulhu ba. Shin jama'a, kun fahimci illar da muke ciki? Eh, kun fahimci haɗarin da muke ciki? Idan mutanen nan suka haɗa kansu wuri ɗaya, za su rinjaye mu. Idan sun kai kaso 40 a ƙasar suka haɗe wuri ɗaya, za su rinjaye mu. Alal aƙalli a ce muna da mutum biyu, shi ma ba haka aka so ba, mutum biyu alal aƙalli. Kuma ko shi sai an yi kare jini biri jini, domin duka biyun nan kowa mai ƙarfi ne. Idan muna da kaso 60, wannan ya ja 30, wannan ya ja 30, wancan ya ja 40, ya zuwa ne sama a mutum biyun ma. Wannan shine haɗarin da muke nunawa. Duk wannan abin idanmu yana gani. Wani ma sai ce wai malamai su daina magana kan siyasa, mutuncinsu zai zube. Dama kai kana da mutunci ne? Wani malami ne yake da mutunci kai da kake gani? Idan yana da mutunci ya fito ya ce wani ya bari, ka gan zai bari, nan za ka gane bai da mutuncin. Shi yake tsammani ne, yake wahami ne, yake ganin kamar yana da mutunci. Bai da shi, ba ya da shi. Shin ko ba ka gane ba? Ba ya da shi, tsammani yake yana da mutuncin. In dai ana demokaradiyya, to ba wani mai mutunci, sai dai in baka san demokaradiyya ba. In dai demokaradiyya ke, ba wani mai mutunci. Kuma ka je ka karanta demokaradiyya ka ji waye mai mutunci a ciki. A demokaradiyya ne ɗan talaka wanda ubansa ba kowa ba Ya ce ya cire sarki kuma ya wulaƙanta shi, kuma ya wulaƙantu. Bil amsil ƙaribi, wannan da ya cire sarkin ƙarshe babansa ke share gidan dokin waɗancan. Ko ba ku gane ba? Wanda ba ɗan kowa ba, ba a san shi ba, sai siyasa ta mai da shi mutum. Ita kuma siyasa abin da take so, wane ne ɗan iska? Ko in kawo karatun kuji da Larabci ko da Turanci. Haka suka ce, the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. Da siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Da Hausa kenan. Inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa wuri ɗaya. Kuna ganewa? A demokaradiyya waƙar rara, waƙar rara to tafi buɗe addu'a da malam yake yi a wajen zaɓe, a wajen kamfen. A je kamfen malami ya buɗe da addu'a Allah ya ba mu nasara bai da tasiri kamar waƙar rara. Ko kuna son ƙarin bayani? A magana kana magana wai akwai wa mutunci zai zube. To tun yaushe? Tun da aka wulaƙanta masu mutunci aka ce ku koma, kai mai rawani ne banda kai, ka zauna gida a mafifita, ina ɗan iskan gari kai ne shugaba. Ba haka aka yi ba? Yazo yana wulaƙanci. A ƙasa mu ce muna da mimbarin ashariya, za mu iya zagin kowa. Ba haka suke faɗi ba, suna alfahari da haka. Wai duk so ake malamai su yi shiru. Malamai ba ruwanku da siyasa, ku yi shirin. Ku ga za a inda in an yi shirin za a ƙyale malamai, sai a shirin. To ku yi shirin ku ga za a ƙyale ku. A gwada a yi shirin mu gani. Wai sai malami ya ce to shi dai ba zai iya cewa a zaɓuwa na ba saboda kada mutuncin shi ya zube. Ko ba gaba shi kenan yana kallon jama'a sa sai su yi kuskure, kuma sai wahalar ta dawo mashi. Wannan kowane irin fiƙihu ne, wallahu alam. Akwai buƙatar mutum ya karanci tarihin musulunci. Akwai buƙatar mutum ya san tarihin musulunci, yadda aka yi wannan demokaradiyya ta zo mana. Kuma wannan demokaradiyya ya za a yi mu cire wannan abin a kanmu, ta wace hanya? Ya za a yi? Mun taɓa tambayar kanmu? Ko kana ga muna jin daɗi ne da mu yi magana akan demokaradiyya? In ba lalura ba, ya zan hau mimbarin addini har in yi magana kan wannan ƙazanta? Amma ta zama lalura. Allah ji kan gumi. Ana ƙyaman ɗan sanda. Akwai wanda zai ce wa ɗansa in ya shiga ɗan sanda zan tsine maka. Ko ba haka ba? In ka shiga ɗan sanda sai na me? Sai na tsine maka. Amma gumi ya ta tura mutane ɗan sanda, ya ta tura su a soja, ya ta tura su a aiki daban-daban. A yau fa dalilin waɗanda ya tura muke ɗan samun sauƙi. Jama'a ko kuma fahimta? Ana ganin wanda ya shiga aikin banki daga nan sai jahannama. Ba haka ake gani ba? An yi lokacin da ake ganin boko wuta za a. Haka ne? To yau ɗan bokon ne zai tsaya ya kare ku a wani wurin. Haka aka yi. To don haka mu wannan siyasa muna kallonta a matsayin ƙazanta mai muni, amma muna cewa mutanenmu su shiga ciki a yi. Ana ganewa yi tare da sanin ta da fahimtar ta da sanin me kake a cikinta, kuma ka yi domin Allah. Ka yi domin wa? Domin Allah. Wa'yancan da sun ce za su ba mu me? Me za su ba mu? Amma ni ma na yi mamaki fa da ba ku ji wannan magana ba. Ka je ka nemi kamfen ɗin Adamawa na Peter Obi in baka reference. An fahimta ai? Idan ana wannan kamfen suna da shafi da suke nuna shi live, to ni ko ina bin shi daga farko har ƙarshe, ina zaune ina kallo. An gane ai? Ina bin wannan kamfen ɗin, me ake cewa, da me da me ya faɗa, da me da me wancan ya ce, wa ya je wurin, me ya faɗa, me aka yi, ina bi. Ha in zan samu dama ma in riƙa yawo da ni in san me ake kulla, malam zan je in sani. In zan samu dama zan yi haka. Kuma wannan abin ba don kaina kaɗai nake yi ba. Kun fahimci abin da ake magana? Amma ku ana tunzuro ku, Matasa ku zo kuna zagin malaman addini, kuna cin mutuncin malamai. Wai malami ya sa baki a siyasa, wai an ba malami kuɗi. Abin nan duniya aka bashi da abin da ke cikinta. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka aka ba da dama cewa yanzu a iya yin faɗa, a iya yin yaƙi. Fal wajibu alal muslimi an yakuna basiran fa yuhaddidu bi zamanihi fa yuhaddidu al marhalata allati ta'ishu hadda'awa. Ka duba wani mataki da awarka take. Wal wajibu alai fi hadhihi al marhala, me ya dace kai yanzu? Fala tuharrikuhu al awatiful hauja, kar a waye gari yunkuri na hayaniya ya riƙa fisgan mutum. Bal yanbaghi an yanzura bi aini shar'i lal hawa, ya dubi abu da idanun shari'a ba da idanun son zuciya ba. Idanun me? Shari'a. Kila in yi karatun kafin karatun. Ƙungiyoyi nawa ne suka fito za su taimaki musulunci aka murƙushe su? Ko da sun yi kuskure, amma dai suna da kishin Islama. Akwai irin su Alƙa'ida dawa suna da yawa, ko ba haka ba? Mutane ne za a gani matasa 'yan boko masu ilimin addini su bar gidaje su koma suna kwana a daji, ai ta faɗa da su akan musuluncin nan. Wallahi jama'a suna da don Allah suke yi, muna ganewa? Amma sun yi kuskure, sun yi abu lokacinsa bai yi ba. Aka zo aka samu ƙungiyoyi daban-daban. Mu ma ƙasar nan an samu, ban so in kira wata ƙungiya, amma kun gane karatun, duk an samu. Da ka kalla ka san an mai da mu baya. Inda waɗanda suka fito da wannan rigiman musuluncin suke so, sai su yi haƙuri a tafi a hankali ƙarƙashin jagoranci. Ran da aka ga ya dace mu ɗaga kai, sai mu ɗaga kai idan lokaci ya yi. Amma da yake ba su ƙarƙashin kowa, suka yi abin da suka yi, aka murƙushe su. To wannan shi ake cewa kar ka yadda wata hayaniya, an fahimta yi, ta ja hankalinka, hamasa, Allahu akbar, sai a murƙushe mutum. Turawa jiranka suke, da kayan ƙuro su murƙushe mutum, da kayan ƙuro su murƙushe mutum. Ka je ka ga duk wani ɗan gwagwarmaya, bayyana wanda aka mai allura da wanda aka kashe a bursuna da duk wani ɗan gwagwarmaya, sai sun ga mai, sai sun ga bayansa, bai kai labari. Sai ka je ka duba da aka ƙwace Kudus a hannun musulmi, Salahuddin al-Ayyubi shekara 100 suna faɗa akan gidan kafin suka karɓo shi. Shekara 100, shekara 100 suna fada gwamnati, amma sun kasa karɓan gidan hannun kafirai sai da aka shekara 100. Kai da baka da gwamnati ba, sai hayaniya da tawa mutane hayaniya. An ce ba haka, ce ai bai da imani. To kai mai imanin sai ka je kai nawa aka kwabɗe kafin ka? Ko an ce maka imani kaɗai ke yin abu? Shi yasa Allah ya ce wa a'iddu lahum mastadat. Idan da misali Allah bai so a yi tattalin da ya dace, kawai sai bamu da imanin mu. Amma sai ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Quwwatin, ka tsaya a tafsirin min quwwatin, quwwa imaniyya, quwwa taqaniyya, quwwa kaza, quwwa kaza, min quwwatin. Sai ya ce wa min ribadil khayli, ku yi musu tanadin horarin dawaki waɗanda za a yi karan batta. Allah da kansa ya ce ku yi tanadi. Da Allah ya so, walau sha Allahu lan tasara minhum, da Allah ya so sai ya ce kafirai kawai su mutu, musulmi su yi nasara, faɗi ku mutu. Allah bai da iko? Ya ce walakin liyabluwa ba'dakum ba'd. Jama'a muna gane magana? Wa a'iddu lahum min quwwatin wa min ribatil khayli, bin mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Da wannan tattalin za ku tsorata maƙiya Allah, maƙiyanku. Laraba suna cewa ar-ru'ubu nisfun nasri. Idan ka tsorata maƙiyi to ka gama cin rabin nasara, kawai kai ƙoƙarin ciwo rabin tsoro. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a wajen yaƙi, wa nusirtu birru'ubi, Allah ya taimake ni da jefa tsoro a zuciyan maƙiya masirata shahar. Kafin wata ɗaya in kai gare su, tsoro ya kama su. Ashe idan maƙiyi baka tsorata shi ba, ba zai kiyaye ka ba. Daga cikin dalilin da yasa ake cire nan wurin dantse a lokacin aikin haji, domin kafirai su san mun ci abinci, mun ginu, in aka je faɗa za su sha kashi. Yana daga cikin hikima. Shi yasa wace ƙasa ce a duniya ta musulmi da ta mallaki makamin ƙare dangi? Akwai? Ba za a bari ta mallaka ba. Tsammani kawai suke, saboda ba su wasa da yin ƙarfinmu, ba su wasa da shi.
Zato ake yi Saddam yana da shi, zato. Amma dalilin wannan zato sai da Amerika ta yi asarar soja sama da 10,000, sama da sojanta 10,000. Wannan ni na kalla da kunne na da ido na Al Jazeera, sama da soja 10,000 banda na su Iraki da aka shi. Daga zato ina ga sun tabbatar kuna da shi, sai sun haɗa kai sun ƙwace don kar ku zama musu haɗari. Waɗannan kafiran da kake gani ba wai wawaye ba ne yadda kai kake tsammani. Sai an ce a zauna a shirya tsari, a yi abin da ya kamata. Yau babu wanda ka isa ka ce a yi ko a bari ya saurare ka. An fahimta yi? Shi yasa ni ban damun kaina ko majalisi haka zan maka wa'azin ka kaba littafi na in tashi, me za a yi a wannan ba aiki na ba ne. Ƙwarai kuwa. Dan ka san cewa zuciyar shi daban taka daban, ba sauraron ka zai yi ba. Labarin ka yake ji kuma ya ji ya tashi. Allahu akbar, sai an jima. Yanzu a nan masallacin wa ka isa a tashi karatu ka ce ga jama'a kowa ya tsaya ku dan jira mu zuwa 11 dare akwai wani bayani, kuma ya zauna bai tambayi dalili ba, zuwa 11 dare zan dawo akwai wani bayani, ba fa kwana ba. To kuma yi magana ka ce ɗalibanka, ina kake da ɗalibai? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fara faɗa da kafirai ba sai da ya tanadi ɗalibai. Malam ka rasa Ɗalha za ka yi magana, wanda har dutsen da aka hau mutum 50 da suka saba ɗin nan, har wannan dutsen sai da muka haye. Kai da ka kalla malam ka san Khalid dan Walid, malam Khalid fitina ne malam. Kai da ka kalli inda ya ɓoye, ya ga yaƙin ba nasara ga kafirai, ya ziki ne sami inda ya ɓoye. Waɗannan da suka saba suka sako duk na kwancen nan dalilin laifin waɗannan ne wanda suka kwanta. Laifi ɗaya tak, in mun yi nasara ka kusa ko, in an yi nasara ka muka kusa ko. Wallahi jama'a musuluncin nan da yawa ban fahimce shi ba, amma mun ƙi yadda ban fahimci musuluncin nan ba. Hanyar ma da za a yi nasara ba mu kama ba. Duk wanda yake ji da zafin kai zai faɗa da wata gwamnati ya je ya gwada, zai ƙare a banza a wofi kuma bai amfani musuluncin ba. Kuma ku je ku gwada. Wasu mutum ya je ya sa bom ya ita da wani masallaci, Allahu akbar, ko ya kona wani jirgi. Kai abin da ya kawo mu kenan, kai kuma nan ka ƙare. An ce maka abin da muke so mu yi kenan. So muke mu karɓi ko ina ya zama ba mai iya ɗaga mana yatsa. Ka kusan wannan aikin kujeran naƙi a Majalisar Ɗinkin Duniya duk kafirai ke da ita guda 5. Ku nawa gare ku? Ka ji kuɗin Saudiya da ƙarfin Saudiya, amma suna da kujerar naƙi. Population na Saudiya ya kai miliyan 35 tun a dama. Suna da population, suna da kaza, amma suna da wannan kujeran. Menene suka rasa? Za a ba su ne tunda suna musulunci? Karatun nan jama'a zan aje shi domin ni karan kaina karatun da ya buwaye ni. Amma dai Allah ya sa kuna fahimtar me nake faɗi. Zaɓe saura kwana 24. Mu siyasa ta dame mu, in kai bata dame ka ba. Wanda zai riƙe ƙasar mu ya dame mu, in kai abin bai dame ka ba. Mu ya dame mu. In ka ga dama ka ce an ba mu kuɗi, da ma ka gamu da riga su suka sai mana, in ka gamu da wando su ne hada hula sun ba mu kuɗi, aka ba ɗan daudu ma da 'yan iskan gari. An fahimta ai, ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa, ko ba gane ba? Ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. Ana gaya wa mutane haɗarin da ya taso yana so ya cinye mu, a ce an ba da kuɗi. Duka nawa ne kuɗin da ake ba da? A ba da, kai ma an ba kuɗin ka karɓa ka ce fa ne. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.